Wabarakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariya, wanda wannan shine darasi na 68 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 15 ga watan Muharram, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 7, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, a mun kammala waɗannan abubuwa guda 15 wanda musulunci yake gargaɗi a kansu da kuma hani a kansu. To a yau gaba da za mu tashi insha Allah shine al-qismu rabi', ɓangare na huɗu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ilaji mishkilatil bashariya shine wanda za mu tashi. Abuwa ne guda tara. Na farko, ilaju mishkilatul irhab. Na biyu, ilaju mishkilatul anafil usri. Na uku, ilaju mishkilatul farajil ruhi. Na huɗu, ilaju mishkilatul qalaqi wal iktiab. Na biyar, ilaju mishkilatil inhirafatil jinsiyya. Wai yake surutu? Na shida, ilaju mishkilatil khamr wal mukhaddirat. Na bakwai, ilaju mishkilatil na bakwai, ilaju mishkilatil sihir wal kahana wa sha'awazatu. Sannan sai bayan ce ilaji mishkilatil sihir wal kahana wa sha'awazati, sai kuma ilaji mishkilatil faqar, ilaji mishkilatil ikhlal bi'a. Wannan shine abubuwa guda tara wanda za mu tattauna a kansu insha Allah idan Allah ya ba mu iko da dama a kwanaki da za su zo. Mala ya ce madkhal zai dunkule maka waɗannan abubuwa guda tara a dunkule kafin a ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya a bayaninsa. Min ahadafi da'awati anbiya illahi Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'awatu ikhwanihi minan nabiyina alaihi salatu wassalam, wa kazalika musayara awdha'il fitra al-insaniyya.
Malam yake cewa yana daga cikin manufofin da'awar annabawan Allah, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine kiran ƴan uwansu daga cikin annabawa, amincin Allah tsira da aminci ya tabbata a gare su, kira ƴan uwansu zuwa ga addini da kuma ma'ana muyasara a musayara auda'il fitratil insaniya, da kuma tafiya wajen sanya fidira ta ɗan adam, wa mura'atiha, da kuma kiyaye ta ɗabi'a ɗan adam, fi ahkamiha al-i'tiqadiyya, a cikin hukunce-hukuncenta wanda ake ƙudircewa, wal khalqiyya, da kuma na halitta, wa ta'abbadiyya, da kuma na bauta. Waliza wusifa al-islamu bi annahu dinul fitra, saboda haka aka sifanta musulunci da cewa addini ne na fitra, kama ja'a zalika fi qawlihi subhanahu, kama yadda hakan ya zo a cikin faɗinsa Allah subhanahu wata'ala da yake cewa fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratan lahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ma'ana zalika ad-dinul Qayyim walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce faqim wajhaka lid-din hanifa, ka tsaye da fuskar ka zuwa ga addini hanifan, kana karkacewa ga shirka da saɓon Allah zuwa ga musulunci. Fitratan lahi allati fadaran nasa alaiha, fitra wacce Allah ya ɗabi'antar da mutane a kanta. Fitra shine ɗabi'a. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halitta Allah. Zalika dinul Qayyim, Allah ya ce wannan shine addini miƙaƙƙi. Walakin aksaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Wannan shine madakal na farko da malam ya kawo. Wa min wasa'il ta'amuli ma'a al-fitratil insaniyya al-iqraru bi wujudin naza'at wal muyul al-bashariyya. Malam yake cewa yana daga cikin hanyoyi, ma'ana yana daga cikin hanyoyi na ta'amuli da fitira ta ɗan adam shine tabbatar da samuwar annaza'at. Annaza'at shine fuskanta, wal muyulil bashariya, da kuma karkata ta ɗan adam. To yana daga cikin abin da aka lura da shi. Fala yankiru insanun wujudul waqa'i an-nafsi wal muyuli wal awatif wal gara'iz allati khalaqaha Allah fil bashar. Mala yake cewa ba wani mutum da zai inkarin samuwar abubuwan da suke afkuwa ga ɗan adam da karkata da kuma abin da yake adifa, emotion kenan, abin da ɗan adam yake ji, wal gara'iz allati khalaqaha Allah fil bashar, da kuma ɗabi'a wacce Allah ya dan ma'ana ya halicce ta ga ɗan adam. To sai ce wa haza ya hataju ila al-ishba'i bi turuqi sawiyya, yace wannan yana buƙatuwa zuwa cika hanyoyi wanda suke na daidai da za a daidaita ɗabi'a ɗan adam. Wa ilajan lil mushkilati duna at-tanakkur, duna tanakkuri laha, ma'ana tanakkuri laha, sannan kuma da maganin abin da yake matsaloli matsaloli ba tare da an yi inkarinta ba, aw ta'amuli ma'aha bi misaliya aw ta'al, ko kuma tare da aiki da ita ta hanyar kwatantawa ko kuma kira ga wannan ɗin. Wannan a taƙaice abin da yake so ya ce shine akwai wasa'il, hanyoyi da ake bi wajen ta'amuli, ma'amala da fiɗira ta ɗan adam Shi ne wajen tabbatar da cewa akwai abin da za a fuskanta da kuma abin da ɗan adam yake karkata zuwa gare shi, ɗabi'a ɗan adam kenan. Saboda haka akwai kuma abin da yake ji a ransa ko yake sha'awa da sauransu. To sai aka ce sai an tabbatar da, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah ya ɗabi'antar da shi a kanta. To ɗan adam yana buƙatuwa zuwa a samar masa da hanyoyi da za su daidaita shi da kuma maganin matsaloli in ya shiga, ba tare da an ce an yi ta'amuli da wannan hanyar ba wajen kwatanta ta ko kuma kira zuwa gare ta. فمن المشكلات الاجتماعية التي عالجها رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم مشكلة الإرهاب. Malai yake cewa yana daga cikin matsaloli na zamantakewa da ɗan adam suka fuskanta, wacce manzo Allah ya kawo maganinta, shine matsala ta firgitarwa, ma'ana ta tsoratarwa. Wa hiya mishkilatun qadima qadima wujudul insan ala al-ard. Yace wannan matsala ce da ɗaɗɗiya wanda tun da lokacin samuwar ɗan adam a bayan ƙasa akwai ta. Wa qad zaharat bi'iddati anwa ko alwan. Yace ita wannan al-irhab ta bayyana da launi launi, kala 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 kala, ka irhabil fikiri, kamar firgitar, ma'ana firgitar da tunanin ɗan adam ta hanyar sa masa tsoro, in kai kaza kaza zai same ka, in kai kaza kaza zai same ka. Da me? Awil irhabil madani, ko kuma tsoratar da mutum a jikinsa, a ce in kai kaza za a kashe ka, ko in kai kaza za a hukunta ka da sauransu. Wada alahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hululan amaliyatan tattafiqu wa minhajil islam fi wasatiyatihi wa i'tidalihi wa samahatihi. Malam sai yake cewa sai annabi ya sanya a gare ta, ita wannan matsala ta firgitarwa, akwai abubuwan da suke warware ta a aikace, wanda suke ittifaki, suke haɗuwa a aikata a warware wannan matsala, da kuma hanya ta musulunci fi wasaɗiyatihi, a cikin tsakatsakinsa, wa atidalihi, da daidaitansa, wa samahatihi, da sauƙinsa. Musulunci yana da abubuwa guda uku. Akwai wasaɗiyya. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ya ce kamar haka ne muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki. Al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana tsaya tsaka-tsaki, ba ta gaza iyaka, ba ta ƙetare iyaka. Sannan wa atidalihi, da kuma daidaito. Musulunci yana daidaita al'amura, yana adalci. Duk mai haƙƙi za a bashi abin da ya cancanci mutum, za a yi masa a musulunci. Wasa mahatihi, da kuma sauƙi. Musulunci addini ne mai sauƙi, da ma ce inna addina yusur, addini mai sauƙi ne. Wala yushadda ahadun dina hatta galaba wa aqal. Ba wani wanda zai tsananta a cikin addini face ya rinjaye shi. To addini yana da sauƙi. Aka ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba sanya muku kunci da tsanani a addini ba. Kama wajaha nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mushkilatul anafil amana anafil usri, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci matsala ta anafil usri, shine fin ƙarfi da ake wa ɗan adam, danniya, mai ƙarfi ya fi wanda yake mara ƙarfi, ko ya ci zalinsa ko ya karɓe masa haƙƙinsa, shine yakan ɗauki wannan anafil usri ɗin. Allati tafashat fil mujtami'at, ya ce wanda wannan ɗabi'a ce da ta watsu a cikin society gaba ɗaya da kuma halin zamantakewa 'yan adam. Walinil ka sannan sai ce munzu zamanin ba'idin, tun lokaci mai tsawo, mai hukumar ɗabi'atul insaniya muwajjihan almar ila husnil ushra Walidil kalam wa taghadi anil hafawat wal ihtimami bil usrati wal abna. Saboda haka manzo Allah ya sai ya zo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan fin ƙarfi da ake wa ɗan adam. Haka mutane suke tun lokaci da ɗaɗɗe, mai ƙarfi zai danne mara ƙarfi, mai dama zai fi ƙarfin wanda ya samu dama a kansa. To sai annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, dama ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda suke hukunci da ita, sai ya fuskanci ɗan adam zuwa husnul ushra, kyautata zamantakewa, walidul kalam, da kuma tausasa zance, wata ghadi anil hafawat, da kuma kiyaye abin da yake zalla, shine mutum ya kiyaye daga abin da zai kawar da shi ko zai zillar da shi daga addinin musulunci. Wal ihtimami bil usrati, da kuma lura da family, wal abna, da 'ya'ya. Maza Allah ya zo da wannan ɗabi'u gaba ɗaya, ya kwaɗaitar wajen a kiyaye wanda Allah ya ba shi dama da ƙarfi a cikin al'umma ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin da yake kansa. Ƙa'ida a kan cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ni dukkaninku makiwata ne kuma kowa sai an tambaye shi akan ciwonsa. To wannan shine. Wa min al-mushkilat allati intasharat wa khasatan fi hadha al-asr mushkilat al-qalaq wal iktiabi an-nafsi. Malai ce yana daga cikin matsala wacce ta watsu musamman a wannan zamani, shine matsalar baƙin ciki da damuwa, damuwar zuci kenan. Wa qad wada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilajan naji'an yanba'u min dakilin nafsil bashariyya min janib. Yace hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya a gare ta matsalar damuwa da baƙin ciki, ya kawo magunguna wanda suke fitowa daga cikin ɗan adam a karan kansa. Kamar misali, akwai mutumin da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ausini, kai mun wasiya ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ya ce la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, ya maimaita da yawa yana cewa la taghdab, la taghdab, kada kai fushi. Me ake nufi da kada ya fushi? Ana nufin idan ya yi fushi ya yi ƙoƙari ya yi control ɗin zuciyarsa, kada ya saka mata linzami sai abin da bai kamata ba. Ɗan adam Allah ya halicce shi akan fidira ta fushi, kowa yana fushi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kowa zai iya yin fushi. To amma sai aka seta yadda in ya zo maka yadda za ka yi mu'amala da mutane, da kuma ilaj, magunguna da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar musamman lokacin da mutum ya fushi. Daga ciki aka ce idan kana tsaye ka zauna, idan kana kwance ka tashi ka zauna, idan kana zaune za ka iya kwanciya, idan a kwance kake ka tashi zaune. Haka dai cancanta hai'a, shi ma yana tafiyar da baƙin ciki. Za ka iya zuwa kai alola, za ka iya zuwa kai alola, kai raka'a biyu, kai karatun alƙur'ani da sauransu ne. To shi ma yana daga cikin ilaj. Da kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan mutum ya fushi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah zai tafiyar masa da wannan fushin. Wa yura'i min janibin akar al-awamil al-kharijiyya allati tuaddi لمثل هذه الحالة يستأصلها ويقوم عن تخفيفها. Sannan ya kiyaye wani ɓangare na daban, musamman khariji, abin da yake na waje, bai da an ce dakiliya ko kamar fushi ɗin da imani da takawa da munafunci da a zuciya yake. Mutum zai iya bayyana saɓanin haka ga 'yan adam, amma kharijiya, abubuwan da suke fitowa fili, shi ma an kiyaye sa musulunci.
Wanda zai kai ga zuwa irin wannan hali, fa yasta'siluha wa yaqumu ala takhfifiha, sai a cire su tun daga asali, a tsayu da sauƙaƙa abin da yake halaye marasa kyau da suke fitowa ga ɗan adam. To Allah sai ya zo baya da an gyara zukata, ɓangare na farko kenan, kamar baƙin ciki da aka ce tunda a rai yake, ko imani ko munafunci ko gilli, da a zuciya yake. To sai aka zo aka tsarkake wannan zukatan bayi, aka dawo khalijiya, abubuwan da suke waje kamar mu'amala mai kyau da gabatar da abubuwa masu kyau ga 'yan uwanka. To shi ma aka cire mugan ɗabi'u daga cikin al'umma, aka sauƙaƙa su, aka fitar da su, aka tabbatar da masu kyau. Wa kazalika al-mushkilati ko mushkilatil muta'alliqa bizawaj. Sannan maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawar da matsala wacce ta shafi ɓangaren aure. A cikin hadisi yake cewa ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Mazala ya ce ya ku taron matasa, wanda ya sami iko a cikin ku yayi aure. Iko na ciyar da matar da tufatar da ita da bata muhalli da duk abin da ya shafi wannan nauyuka. To shine alba'a. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, domin shi ya furinsa ido daga kallon haram da kuma kiyaye farji daga aikata abin da yake na haram. To kaga manzo Allah sai ya zo ɓangaren mushkila almuta'alliqa bizawaj, matsalar da ta shafi aure, shi ma manzo Allah ya zo yi bayani. Akwai hadisai mabambanta kala kala, kamar misali hadisin da aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai aka ce wa rajul ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum mai kiwo ne a gidansa, kuma sai an tambaye shi akan kiwonsa da Allah ya bashi. Kai kawai da ya ƙara fita ne gaba da su. Mutum mai kiwo ne a gidansa, sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Sannan wani hadisi yake cewa law kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'a an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani yayi wa wani sujjada a cikin halittu, to da mace zan umarta ta yi wa mijinta, saboda kaiwa matuƙa wajen biyayya da girmamawa da mutuntawa. To shi ne wa kazalika mushkilatil muta'alliqa bi zawaj. Faqad hassa nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawaj. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan yin aure, kamar da na kawo hadisi yanzu. Lima fihi min alkhairi wal iffa, saboda abin da yake cikin sa na alkhairi da kamewa, wa baqa'un nau'il insani, da kuma ci gaba da wanzuwar nau'in 'yan adam. Idan ba aure ba za a haihu ba, a samu zuriya, za a yanke tsatso kenan ɗan adam. Amma ana aure za a yi ta haihuwa, a yi ta haihuwa, a yi ta haihuwa, a samu nau'in ɗan adam. Bi injabi zuriya, ta hanyar haihuwar 'ya'ya. Wana ha atta, sannan manzo Allah ya hani akan wani ha at-tarahbulu. At-tarahbulu shine rahabaniya. Fala ruhbaniyata fil islam, babu ruhbaniya a musulunci. Kamar da Allah ya ce wa rahabaniyati uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Ruhbaniya shine mutum ya keɓance daga cikin mutane, ya keɓance daga cikin mutane dan bauta, ya yanke alaƙa da kowa, ba ruwansa da kowa, ba aure, ba komai. Rahabaniya ke haka suke, musamman Yahuda da sauran wannan rahabaniya da suka kirkira, aka ce to ba ta daga cikin addini, ba ta daga cikin musulunci ba wannan ruhbaniya din. Shine at-tarahbulu. La ruhbaniyata fil islam, babu ruhbaniya. Dole kai mu'amala da mutane, kai Addini cikin mutane, dan ka ce kai ruhubaniya kake, ka ware sallah ma a ɗaki kake, ibada a ɗaki kake da sauransu. Dole ka yi iktilafi da mutane, ka cakuɗu da mutane, ibadun da ake da mutane ka yi tare da su. Wa alaja mushkilat wal mukhaddarat bi zikri afatiha wa bayani madariha al khalqiyya was sulukiyya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da maganin matsalar giya da kuma kayan shaye-shaye, shine mukhaddirat, ta'amuli da kayan maye. Bi zikiri afatiha, ta yadda ya ambaci abin da yake illolinsu, wa bayani madariha al-khalqiyya, da kuma bayani da aka yi akan cutar wasu ga halitta ta ɗan adam, wasu sulukiya, da kuma abin da suke kai mutum ya aikata, wa ma yantaju anha min al-jara'im, da kuma abin da suke haifarwa na saƙo dalilin mai mu'amala da kayan maye. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamr wa kullu kamrin haram. Annabi yake cewa dukkanin kayan maye giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce a musulunci. Da abin da zai sa ka maye sunansa giya, ko da ba da sunan giya aka yi shi ba. In dai za ka sha ya bugar da kai, ya fitar da kai daga hayyacinka, ya zama giya. Sawa'un wani abun shansa ake kamar ruwa, ko haɗiyarsa ake, ko allurarsa ake, ko shaƙa shi ake, ko duk wannan giya ne. Kamar misali cocaine ko da ake shaƙawa, ko abin da yake giya da za a sha ta ruwa, ko sholisho, ko haka dai mukhaddirat, ko allura da ake yi, akwai da suke yin allura da su tsira a hannunsu, ta allura ake wannan kayan maye, ko ƙwaya da ake sha dan mutum ya bugu. To wannan sunansa giya. Da abin da zai bugar da kai sunansa giya. Ko magani da zaka sha kamar Benylin da ake sha ko Totalin, ka shanye kwalba ɗaya ko biyu da niyya ya bugar da kai, to ka sha giya. Duk ɗaya kuke da wanda ya sai giya a kasuwa ya sha, hukuncin ku ɗaya, saboda me? Ya bugar da ku. To shi ne maza Allah ya kawo a matsalar mushkila ta giya da kuma ta'amuli da kayan maye ta hanyar ambatan illolinsu da kuma abin da suke na cutarwa ga halittar ɗan adam, da hanyoyin da suke ko kuma da sakamakon da suke haifarwa na saɓo idan mutum yana shaye-shaye. Kama wada'a limutanawiliha iqaban radi'an yakfi li zajrihi wa rada'ihi. Kamar yadda aka sanya uquba ga wanda yake shan kayan maye da kuma tsawa da aka yi masa, ya ishe shi ya bar wannan al'amari ya daina a rayuwarsa. Duba da narko da aka faɗa, hadisai sun tabbatar da cewa da ayoyi ita giya haramun ce. Wanda ya mutu yana shan giya, aka ce sai ya sha dinatul khabal, za a dinga shayar da shi dinatul khabal, ruwan ciwon 'yan wuta. Idan 'yan wuta aka sa su a wuta suka narke, da jinin da ciwon da dagwalon da komai, shi za a dinga shayar da masu kayan maye a ranar kyama. Wannan dagwalon ruwan da ya ma'ana jikin 'yan wuta suka narke, shi za a dinga shayar da su. Mai shaye-shaye in ya mutu yana yi, bai tuba ba. To kaga da an faɗi afat ko da kuma cutarwa da narko idan mutum ya mutu yana shan giya ko kayan maye. Sannan sai yake cewa wani min makanatil ilmi wal aqal fil islam, haraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullal khurafat allati la taqumu ala dalilin aw burhanin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ɓangaren abin da ya shafi ilimi da hankali, shi ma ya magana a cikin musulunci, ya yaƙi dukkanin abin da yake ƙarairai, khurafat, Wanda ba hujja a kansu ko dalili. Wa haraba sahara wal mushwa'izin, ya yaƙi wanda suke masihirta da maƙaryata, allazina yantakibuna turuqal ilm wal ma'rifa wal burhan ila takhmini wal kadhib. Mazala da ya zo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi masihirta da maƙaryata wanda suke a kaucewa daga hanya ta ilimi da kuma sani da hujjoji, suke jingina kansu zuwa ga abin da yake ƙarya da ha'inci. Waje qarinan liman kharaja min al-islami bi rummatihi. Sannan manzo Allah ya sanya wannan aiki, wanda ya aikata kwatankwacin irin wannan aiki, to lallai ya fita daga cikin musulunci baki ɗayansa. Kamar hadisin da aka ce man ata arrafan ko man ata kahinan, akwai arraf akwai kahin, fas'alahu, wanda ya je wajen ɗan duba ko boka ya tambaye shi wani abu ko magani ko wata matsala, ya je dan ita a mana ya warware masa ko ya bashi magani, ya yarda da abin da ya faɗa masa, faqad kufira, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya kafirce abin da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je dan duba wajen dan duba ko boka, ya ma'ana sawa'un ana duban ne da ƙasa, za a buga ƙasa wanda suke za a zo da ƙasa a dinga zazzanawa a ce gobe kaza, ko auren da za ka yi ba alkhairi, ko tafiyar da za ka yi ba alkhairi, ka je a duba ma. In ka je wajen boka kafiri ne. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakin da shayatin kafaru. Kuma yanzu ana yaudarar mutane, shi boka ba wai sai ya sa ko ya yi shiga mara kyau ba, ya ci kurkuɗa gashinsa ko ya shafa hoda ya yi waye, ba shi ne boka ba. A daji, a gidaje akwai bokaye wanda za su sa riga mai kyau, za su yi komai a falo da komai ake bokancin. Za ka zo ka biya kuɗi a ce to za a zo da ƙasa a duba ma abinda za ka yi ɗin nan ba alkhairi, fasa shi. Kaga suna iddi'ayin ilmin gaibi kenan ko da'awar ilimin gaibi. Wa ma tadri nafsun ma za ta gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Rai bata san gobe me za ta samu ba, sannan rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. To ire-iren wannan zuwa wajen su kafirci ne. Wanda ya je wajen boka ko mai duba ya kafirce abin da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisi. Wata ruwa aka ce lam tuqbal salatu 40 yawman, ba za a karɓi sallar ta kwana 40 ba iya zuwa. Ko wani ya ce zo ka raka ni, ka bi shi, ka san wajen boka ne ko dan duba ne, ka bi shi ka raka shi, to baka da sallar kwana 40. An ebe ta, sai an duba masu kyau a ciki za a ebe, in ka sake zuwa a ebe, in ka sake zuwa a ebe. To manzo Allah ya zo ya yaƙi masihirta, bokaye, yan damfara da maƙaryata wanda suke jingina kansu zuwa ga ilimi da addini ba tare da wata hujja ba, sai dai ƙarya. Kuma aka ce duk wanda ya nasabta kansa ya jingina kansa zuwa ga irin waɗannan abubuwa ya fita daga cikin musulunci baki ɗaya. Wa ma kafara Suleiman walakin da shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Allah ya ce Annabi Suleiman bai kafirta ba, sai dai shaidanu su suka kafirta, suna koya mutane sihiri. To a ƙarƙashin wannan aya sai aka tabbatar da cewa shi sihirin, ma'ana yin sihiri kafirci ne, shi mai yin sihirin kafirci ne. Sihiri kala-kala ne. Akwai sihirin da yake a sihirin tafrik, sihiri na raba tsakanin masoya guda biyu. Za a je a yi kulumboto, a yi waye da ɗalasim da ake yi a raba tsakanin mahaifi da ɗansa, tsakanin mahaifiya da ɗanta, tsakanin miji da mata, a tafrik kenan, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Da ana iya wannan, shi ma kafirci ne, yana cikin abin da manzo Allah ya hana da musulunci. Ko akwai attiwala, sihiri na janyo soyayya, mutum a sa ya so wata mata ko mace a sa ta so wani namiji, shi ne tiwala, shi ma haramun ne. Da kuma mai wanda za a haukatar da mutum ko a ɓatar da mutum a manta da shi kwata-kwata, da ana yi. To manzo Allah ya zo ya yaƙi abin da yake a sahara, masihirta da kuma wanda suke maƙaryata.
Wanda suke jingina kansu zuwa ga ilimi ko domin suna da awar cewa su suna da ilimi ne, ai kashafi ake musu, yayi musu aiki a cikin lauhul mahfuz, sai su hango abinda gobe zai faru ko jibi ko abinda zai faru a ƙarshen shekara ko kaza, sai a yaudare ku a gaya muku. Kamar yadda aka ce wanda suke yasarquna sam'a wa aksaruhum kadhibun, akwai shedanu da suke satoci lokacin da Allah yake ganawa da mala'iku, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har zuwa sama haka suke tsitsini, sai su jiyo ganawar da Allah yake da mala'iku. To sai aka sanya masu kiyaye sama a sama daga cikin mala'iku, in suka irin wannan suna harbe su. To aka yi sa wani lokacin suka ɗan jiyo kalma guda ɗaya daga tattaunawar da Allah yake da mala'iku, ƙarshen shekara abu kaza zai faru ko gobe kaza zai faru, sai su jiyo kalma ƙwaya ɗaya sai su jefa ta kunnen boka, sai bokan ya zo ya haɗa ta da ƙarya 99. Abu ɗaya ne ya faru na gaskiya, amma in abu ɗaya aka ga ya faru za a ɗauka duk sauran ma gaskiya ne. To mala'iku a daga cikin aljanu akwai masu sato wannan jin. To sai aka sa mala'iku suke tsaron sama, wanda suke harbin ire-iren waɗannan masu satar ji ɗin. To shi da as-sahara bokai, duk wanda yake ya ji tsoron Allah ya daina ko zuwa ko raka wani ko ta hanyar yin wannan, baya daga cikin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai yin sihiri ko wanda yake zuwa wajen boka ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi ya yaƙi wannan, sannan kuma ya yi gargaɗi, ya yi hani akan aikata bokanci ko zuwa wajen boka. Hadisai suna da yawa akan wannan, domin an tabbatar da cewa wannan kafirci ne da kuma ƙetara doka ta musulunci. Kama alaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mushkilatil faqar wasta'adha min, kamar yadda manzo Allah ya dawo ɓangaren matsalar talauci, shi ma ya zo ya nemi tsari da talaucin. Allahumma inni a'udhuka min al-faqri, ya Allah ina neman tsarinka daga talauci. Manzo Allah ya zo ya bada menene maganin talauci, duk zamu ta nan gaba ko ne za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Ya nemi tsari da shi. Wa wada'a lahu al-ilajat allati tartaki bil mujtami' min al-wuqu'i barasimihi ko fi barasimihi ko barasimihi. Sannan manzo Allah ya bada magunguna wanda za su kare dukkanin al'umma daga afkawa zuwa ga abin da yake shi ɓangaren wannan talauci ɗin. Wa taqiyatu sharrihi wa zallihi ko wa zullihi, da kuma ka jin tsoro da karewa daga shi sharrin talaucin da kuma kaskantarwarsa. Wa fi zalika yaqulu, a cikin haka annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair, ihris ala ma yanfa'uka. Sai ce wasta'in billahi wala ta'jaz. Manzo Allah yake cewa mumini mai ƙarfi shi yafi alkhairi, shi yafi soyuwa ga Allah fiye da muminin da yake mai rauni. Amma a cikinsu dukkaninsu akwai alkhairi. Mumini mai ƙarfi, mai himma, mai yin aikin alkhairi, mai neman kuɗi da sauransu, mai ibada, da kuma wanda yake gajiyayye. To wannan mai ƙarfin ya fi alkhairi, wanda zai nema wa kansa mafita. Amma dukkaninsu akwai alkhairi tunda muminai ne, musulmai ne. To sai ce ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz, kayi kwaɗayin abin da zai amfanar da kai, kada ka gajiya. An gane ko? Ka yi amfani da abin da ka yi kwaɗayi wajen abin da zai amfane ka, kada ka gajiya. Duk abin da za ka yi, wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai azama za ka aikata wani abu, ka dogara ga Allah, Allah zai taimake ka. Wamtaddat ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam ila al-kauni bi idlaqi litasliha al-bi'a min ardihi wa sama'ihi wa ma'ihi. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya tawo ɓangaren abin da yake na rayuwa ta hanyar gyara ɗabi'a, tun daga abin da yake a ƙasa da abin da yake a sama da abin da yake na ruwa da sauransu. Wata ja'al zalika sunu ta'a wal qurba min Allah ta'ala, sai ya sanya haka ya zamto wani kala ne na biyayya da kuma neman kusanci da Allah. Hatta annahu alayhi salatu wassalam ya ƙulu, ha annabi ya kasance yana cewa idza qamatul qiyama wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrisha. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, saboda bai a nuna mutane yin aiki da rashin zaman banza. Haka ce idan alkiyama ta tashi a hannun ɗaya daga cikin ku akwai ƙwaya ko wani dabino da yake so zai dasa, to ya dasa shi inda ya samu dama, kai ya ce ai alkiyama ta tashi barin gyani. Wani ana nuna maka yin aiki da mai ƙoƙarin aikata aikin alkhairi lokacin da ka samu dama. Kaga kiyama ce aka ce idza qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila ko fasila falyagrisaha. Idan alkiyama ta tashi a hannun ɗaya daga cikin ku akwai itacen dabino da yake so zai dasa, to ya ƙoƙari ya dasa shi kafin abubuwa su rikici. Kada ya ce ai ba zai dasa ba tunda yana da dama, sai dai in bai samu dama ba. An gane ko? Wannan shine madkhal muqaddima da mala ya kawo a wannan ɓangare. Sai na farko, ilaji mishkilatil irhab, matsala ta ko kuma maganin matsalar firgitarwa da tsoratarwa. Za a ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. Min al-mishkilati allati tahtaddu al'amnu wastiqrar al'alimi. Mala yake cewa yana daga cikin matsaloli wanda suke kawar da zaman lafiya da kuma tabbatuwar abin da yake duniya, mishkilatul irhab shine matsala ta rashin tsaro, matsala ta rashin zaman lafiya, matsala ta firgici da rashin kwanciyar hankali, wa tarwi'ul amilina, da kuma firgita wanda suke masu aminci, wal i'tida'u 'ala nasi fi anfusihim wa amwalihim, da kuma yi wa mutane ta'addanci a cikin kawunansu da dukiyoyinsu. Yana daga cikin ilaji, za mu ji maganin da manzo Allah ya kawo na matsalar da ake ciki idan aka samu kai cikin rashin tsaro da firgici da rashin zaman lafiya, me ya kamata a yi? Sannan menene ilaji din, menene magani? Wal irhabu mushkilatun aliya la taqtasu bi ummatin min al umam aw sha'ab min ash-shu'ubi aw dini min al adyan. Mala yake cewa shi matsala ta firgici da rashin kwanciyar hankali matsala ce wacce ta shafi kowa da kowa, ba ta keɓanta wasu al'umma banda wasu al'umma, ba ta keɓanta wata ƙasa banda wata ƙasa, ko wani addini banda wani addini, tana iya shiga ko'ina. Rashin zaman lafiya, rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali zai iya shafar kowa. Wa qad alaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-mushkila min iddati jawanib. Mala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani ga ita wannan matsala da ɓangarori masu yawa, adadi adadi masu yawa. Kamar misali irhab da Allah yake cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A cikin kisasi a tare da kuma abota hankali akwai harayuwa mai daɗi, shine mai laifi mai laifi a hukunta shi, za a zauna lafiya. Idan mutum ya yi sata ta kai nisabin da za a yanke hannu, a yanke hannunsa, gobe wani ba zai ba. Wanda ya kisa a kashe shi. To shi ne na farko kenan. Sannan fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ya ƙetare muku iyaka, kuma kurama da kwatankwacin abin da ya muku. Da haka gobe wani ba zai sake misalta wannan ba. To shi ne yana daga cikin mushkila ta irhab. Mazala sallallahu alaihi wasallam na farko mala yake cewa bayyana hurmatul amwal Wad-dima wal anfus wa khudurati ta'addi alaiha bighairi wajhi haqqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana alfarmar dukiya da jinane da rayuka da hatsarin mai ƙetare iyaka akan waɗannan abubuwa ba tare da wata fuska ta gaskiya ba. Famahama famimma qalahu sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da manzo Allah ya faɗa, yake cewa inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza fi shaharikum haza fi baladikum haza. Lokacin hajjatul wada, hajjin bankwana da manzo Allah ya zo hajjinsa ta ƙarshe, daga cikin wasiyar da ya ba al'umma da sahabbansa da al'ummarsa da za su zo nan gaba, sai ya ce inna dima'akum, haƙiƙa jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, haramun alaikum, haramun dai a gare ku. Zubar da jini ko cin dukiya, zubar da jini ta hanyar zalunci, ko a kashe mutum, ko a illata shi, ko a yanke shi, haka dai haramun ne. Sai dukiyoyi su ma haramun ne cin dukiya ta hanyar da take ba daidai ba, kamar ta hanyar zalunci ko sata ko fin ƙarfi ko damfara, duk dai yana shiga. Ka hurmati yaumikum haza, mazala ce kamar alfarma ta wannan rana taku, haramcinta, fi shaharikum haza, a wannan wata naku na Zulhajj, sannan fi baladikum haza, a wannan gari naku na Makka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yaji'ul maqtul bil qatil yawm al qiyamah nasiyatuhu wa ra'suhu bi yadihi wa audajuhu tatashajj, ma'ana tashajjabu daman, yaqulu ya rab sal haza mima sal haza fima qatalani. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam yaji'ul maqtul, wanda aka kashe zai zo, bil qatil, da wanda ya kisa, yawmal qiyama, ranar qiyama, nasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi, yana riƙe da makwarkwadarsa, yana riƙe da kansa, ya riƙo shi, ya shaƙo shi. Sannan sai aka ce wa audajuhu tashajjahu daman, abin da yake a wuyansa yana ta furzar da jini, yana ta fitar da jini, yana cewa sai ce ya rabu sal haza fi maqatalani, ya Allah ka tambayi wannan dan me yasa ya kashe ni a duniya, ina cikin rayuwata ya zo ya raba ni da rayuwata. To duk wanda ya kisa, wanda aka kashe shi zai shaƙo shi a ranar alƙiyama, zai kamo shi ya taho da shi. Shi kuma wancan da aka kashe jini yana ta kwarara. Aka ce addamu a ko allaunu launu dam wa rihu rihu misk, kalar jini ce amma ƙanshin almiski yake wannan jinin. Zai taho da shi ya ce ya Allah ka tambayi wannan me dai masa ya kashe ni a duniya. Wace amsa zaka ba Allah subhanahu wataala lokacin da wanda ka kashe zai zo da kai? Saboda siyasa ne, sabanin siyasa, ko kuma a'a saboda zalunci, ko haka kurin an sa ka ne an biya ka wasu kuɗi ta mana kalila dan ka je ka ɗauran wani, ko saboda waya, kwatan waya da ake yanzu, wayar da bata kai ta kawo ba, duk tsadarta 100,000 kaza ko 100,000, a banza suke zuwa suna sai da ita. Za ka zo gaban Allah wanda ka kashe dalilin ƙwace masa waya, ya ce to ya Allah ka tambayi wannan mene masa ya kashe ni, saboda waya ka kashe shi? Sai ka ba Allah amsa. Kamar da aka ce akwai matsalar da ake ce mata gila. Gila a Malikiya su kaɗai, ko ɓangaren Malikiya su suka yarda da cewa ita gila, me ake nufi da gila? Gila shine a zo wajen mutum a firgita shi, ko ka ja wani yaro daji, ko wani mutum ko mace, ka ja shi wajen da ba kowa, ba zai iya neman agaji ba, ka kashe shi, ka ɗauki wata dukiya tasa. To na shine gila. Ka ƙwace dukiyarsa a wajen da ba wanda zai iya taimaka masa. To wannan suka ce hukuncinsa za a yi mutum kisasi a kan wannan, saboda me? Dalilin kwaɗayin wata dukiya tasa yake so ya kashe shi, ko dai waya ko kuɗi ko waye, ka yaudari mutum ka tafi da shi wani waje ka shaƙe shi ko ka kashe shi Dan me dukiyar da kake so za ka karɓa a hannunsa? To wani hadisi maza Allah yake cewa wanda aka kashe zai zo da wanda ya kashe shi a ranar kiyama, yana riƙe da makwarkwadarsa da ma'ana kansa yana riƙe da shi, wa audajuhu tashajjabu daman, jijiyar wuyansa tana ta kwararar da jini. Ya kula yana cewa ya rab sal haza fi maqtalan, ya ce ya Allah ka tambayi wannan saboda me ya kashe ni. Wannan hadisi yana nuna maka illa da narko da kuma yadda manzo Allah ya tsoratar wajen kashe ran ɗan adam. La zawalid duniya ahwanu inda Allah, ko duniya ta gushe gaba ɗaya a tashe ta shi yafi sauƙi min qatlin nafsul mu'min, haka da kashe ran mumini guda ɗaya. Wata ruwa aka ce ka je ka rusa Ka'aba ma shi yafi sauƙi da a ce ka ɗauki ran mutum guda ɗaya musulmi, ya fi ma sauƙi. Ka dubi girman Ka'aba da tsarkinta da darajarta, aka ce masabatan linnas ce, matattara ta mutane, ana zuwa daga ƙasa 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 don bauta. Waje ne na bauta, za a yi ɗawafi a kewaya ta, bauta ne ita Ka'aba, ka kewaya sau bakwai ɗin nan, za ka yi sa'ayi, za ka yi ɗawafi a Ka'aba, sa'ayi a Safa da Marwa. To don haka ake nuna cewa ita Safa duk duniya ba inda ya halatta ka kewaye wani waje da niyyar bauta an ba Ka'aba ba. Ko da wani waje aka gina, duk inda yake a duniya bai halatta ka je ka yi ɗawafinsa da niyyar ibada, da niyyar bautawa Allah, da niyyar ka samu lada in ba ɗakin Allah ba, da kuma tsakanin Safa da Marwa, ko ina ne a duniya bai halatta ba. To ka duba wannan fa, aka ce wannan Ka'aba ɗin ka rushe ta, wanda dubban mutane, miliyoyin mutane suna zuwa suna bauta, suna bauta Allah, ya fi sauƙi ka rushe ta da kashe ran mumini. Wanda yake nuna maka manzo Allah ya kawo matsala, menene maganin matsalar kashe-kashe? Ga irin narkon da aka faɗa, ya ce jinananku da dukiyoyinku haramun ne ku zubar da wannan. Sannan a cikin wani hadisin wa akhbara sallallahu alaihi wa sallam anna dima'an nas awwalu ma yuhasabu alaihi nas. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa jinanan mutane shine farkon abin da za a yi wa mutane hisabi a kansa a ranar kiyama. Awwalu ma yuqba bainan nas yawmal qiyama fi dima. Manzo Allah ce farkon abin da za a yi mutane hukunci a tsakaninsu a ranar kiyama shine ɓangaren abin da ya shafi jinani. Wannan fa ɓangaren haƙƙi ake magana, ai kiyama din ɓangare ɓangare ce. Bangaren abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam da abin da yake rayuwa tsakanin haƙƙinka da wani, to jini shi ne farkon abin da za a fara hisabi a kansa. Wane ya kashe wani, wane ya cuci wani, wane ya soki wani, haka dai. Sai ɓangaren abin da ya shafi ibada. Ibada farkon abin da za a fara tambaya shi ne sallah. A ɓangaren ibada kenan. Idan sallah ka ta yi kyau, to shi kenan za a duba ga sauran ayyukanka a ce an yafe ma, amma afuwa saboda sallah ta yi kyau. Amma ta samu matsala, to duk sauran abubuwan kuma za su rushe. To wani hadisi yake ƙara nuna maka narko, yadda maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farkon abin da za a yi mutane hukunci a tsakaninsu a ranar kiyama shine abin da ya shafi jinadi. Wa zalika li shiddati tahrimiha wa azimi ithmi man walaja fiha bi ghairi haqq. Wannan ya ce malam yana nuna maka tsananin haramcin ran kenan da kuma girman saɓon wanda ya je ya taɓa rai ba tare da haƙƙi ba. To shi yasa ake nuna maka a narkon wannan da kuma cewa shine farkon abin da za a yi hisabi a kansa. Thaniyan, nahal islamu anil i'tida'i. Abu na biyu, bayan mun ji haramcin dukiya da jinane da rayuka da sauransu, to abu na biyu shine musulunci yayi hani akan ta'addanci, ƙetare iyaka. Allah ya ce wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kada ku ƙetare iyaka, Allah baya son masu ƙetare iyaka, 'yan ta'adda, masu barna. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Allah ya ce sakamakon wanda suke yakar Allah da Annabi a bayan ƙasa, Shine inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Sannan suna yada abin da yake barna a bayan ƙasa. Hukuncin su an yi qattalu. Duk me wanda yake tada hankalin mutane ko yake kashe mutane ko yake illata mutane, hukuncin sa kisa ne, kamar da aya ta nuna haka. Kamar yan ta'adda, kidnappers, ko da wanda suke masu kwatan waya da a ka'idar musulunci an yi qattalu, a kakkashe shi, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, ko a zo a tsitsire su, a sassoke su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a zo a yayyanke hannayensu da kafafuwansu da saɓani, a yanke hannun dama, a yanke kafa hagu. To kaga ina barna kuma na aka yi ma haka ko? Ai ba magana barna, barna ta kare. Min kilafin aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa, a kama su a kore su daga ƙasa, ko kuma a tsare su a gidan kurkuku, gidan yari kenan, ɗaurin rai da rai. Shine aw yunfaw min al-ard zai ɗauki wannan. Wanda ya dame ku a cikin al'umma, yake barna, yake ta'addanci, a kama shi, ko da ba za a kashe shi ba, a saka shi a gidan yari ya ƙara rayuwarsa a can. Kaga dai an rage irin barna ɗin. Da kuma a ce an sako su bayan wata ɗaya biyu an sako su, za su ci gaba da wannan barna ɗin. Amma mutum ya san cewa in an kama shi kashe shi za a yi, wani ba zai ba, wani wanda yake ma dainawa, ko za a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, ko kuma an kama shi kenan ba zai sake fitowa ba, ya samu yanci, an sa shi a cikin kurkuku. To kaga za a samu sauƙin barna. Ga ma yawanci mu tunda ƙasar tamu da akan addini take ba, ma'ana ba ana aiki da Qur'ani da hadisi ba ne, constitution ake aiki da shi. Kuma ka san shi constitution dama ai doka ce ta kafirci, ba ta musulunci ba, domin tana yaƙi da me? Dokar musulunci. Musulunci zai ce a yi kaza, constitution zai ce kar a yi kaza ko a yi kaza saɓanin wannan. To amma a bisa larura ake zaune da wannan ɗin. Kai a matsayinka na musulmi sai ka kiyaye addininka, abinda musulunci ya zo da shi da kuma constitution, wanne za ka ɗauka? Ko in ka ɗauki wancan, to kai ma ka sani, domin an ce dama shi a tagut shine kullama ubida min dunillah, wanda aka bauta wa saɓanin wani Allah, wani Allah, ko kuma duk abin da ya zamto shari'ar da za a ɗauke ta a kai ta. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna zalimuna fasiquna. Ko wanda bai hukunci da abin da Allah ya sauka ba, an haɗa musu sifa guda uku: kafirai ne, azzalimai ne, fasikai ne. Wanda zai yi hukunci wa mutane ba da littafin Allah ko sunna annabi ba sallallahu alaihi wa sallam, to nan kafirci ne, zalunci ne, fasikanci ne. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Haka Allah ya ce, waye yafi kyautata hukunci ga mutane masu hankali? Ai ba wanda yafi kyautata hukunci na gaskiya da adalci in ba Allah ba, in ba Qur'ani ba, in ba sunna ba, amma ga mutane masu hankali ba, bi qaumin yuqinun Allah ya ce. To don haka dole, duk da ana cikin larura cewa ga abin da ake aiki da shi, to amma ya kamata a matsayinka na musulmi ka kiyaye ƙa'idojin addininka na musulunci. Kada wata doka ta zo ta hana ka aikata addini ko ta rusa maka abin da kake aikata na addini, ko ta ringa yaƙi da wannan kuma kana ƙarfafa wannan ɗin. Saboda haka dole a yi aiki da Alƙur'an da masadir shari'a ɗin nan guda huɗu, su ake aiki da su. Masadir shari'a al'arba: akwai Alƙur'an, akwai as-sunna, akwai al-qiyas, akwai al-ijma. Al-ijma, abubuwa guda hudun nan su ake addini da su. Sabanin su ba addini a ciki. Ba za ka ce ka ɗauki Qur'ani zalla ba, shi kaɗai za ka yi aiki da shi, ka ɓata, ka halaka. Duk wanda ya ce Qur'ani zalla zai aiki da shi, dole sai ka haɗa abubuwan nan guda huɗu: Alƙur'an, sannan as-sunna, su ne hadisai, su za su yi maka bayanin wannan Qur'anin, domin akwai abubuwa a dunkule a cikin Alƙur'ani, sunna ita za ta zo ta fasa ma, ta yi ma fashin baki, ta fassara ma ga yanda ake nufi da kaza da kaza. Wasu abubuwan ma kai babu a cikin Qur'ani ma kwata-kwata. Kamar misali a sadakatul fitr, akwai ta a cikin, akwai ayar da ta magana akan sadakar da kai? In akwai sai ka mana. Akwai aya? Akwai wanda yake da aya ko a cikin Qur'anin sa? Kaga babu ko sadakatul fitr, ba a faɗi sadakar da kai ba a cikin Qur'ani karara a ce wannan sadaka ce da ake yi ta bayan Ramadan, sai a cikin hadisi manzo Allah ya zo ya faɗa.
To kaga ashe idan kana aiki da Qur'ani zaka bata kenan, zaka bar abubuwa da yawa na addini, ba za ma ka fahimci addini yadda ya kamata. Sannan Qur'ani a sunna, sannan akwai al-qiyas, akwai al-ijma, akwai qiyasi, ba lokaci ba za mu bayani akan wannan ba. Sannan kuma akwai ijma'in malamai. To dole masadir shari'a kenan, asali inda ake ciro addini kenan. Ba a ciro addini saɓanin daga abubuwan da suke saɓanin wannan. Duk da ana samun aqaid ga sunan iri-iri, abubuwa musiba tana ta faruwa kala-kala, abubuwa na zamani da sharri, mutane ana rudar su, ana sa musu ma yanzu cewa wai hadisin ma a sa musu shakka a ciki, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga yawa suna cewa ai za mu daina aiki ma da hadisi saboda rudi da ake kawo mutane. Wannan halaka ce fa, wannan ba ƙaramin musiba ba ne ta taso wa al'umma. An fara sa mutane cewa hadisan Annabi su daina yadda da su saboda musiba, saboda kuma rudin mutane da jahilcin mutane. Za a ce musu Qur'ani kawai saboda akwai hadisai na ƙarya da sauransu. Malaman hadisi sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tace hadisi sahihi da me wanda yake da'ifi. Kai ba za ka zo ka karyata hadisi haka kawai dan baka fahimta ba ko dan baka da ilimin sa ka zo ka ce hadisin ƙarya ne. Wannan hatsari ne babba. Manzo Allah ya faɗi magana ka zo ka ce ƙarya ce. Man kazaba alaihi muta'ammid falaita bawa maqadahu minan nar. Manzo Allah ya ce wanda ya mun ƙarya, ƙaryar da za ka yi wa wani ba kamar ƙaryar da za ka yi wa Annabi ba ne. Ko ka zo ka ce a hadisi kaza ƙarya ne, bai inganta ba ko bai tabbata ba, to ka tanaji makomarka a wuta. Ba a rushe hadisi, ba a sauke hadisi a ce ƙarya ne da jahilci, ko dan baka fahimci hikimar da ta sa aka faɗe shi ba, ko dan misali baka karanta ba. Wanda yake da ilimi, wanda suke malamai masu ilimi, su za su je su binciken hadisi. Da ilimi ake kora hadisi, da ilimi ake tabbatar da hadisi, ba da son zuciya ba. Ya kamata a gane wannan. Abin da ake ciki kenan yanzu, ana sa mutane shakka da ruɗu da abubuwan da ake kawo musu, sai a ce hadisin ma ai kaza kaza, Bukhari maƙaryata ne, Muslim maƙaryata ne da sauransu, saboda sun kawo wasu hadisai kaza kaza. Wannan fa masifa ce, ba ƙaramin musiba ba ne. Sunnan manzo Allah, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo a sa mutane shakka, to da me za a addinin idan babu hadisi? To kaga wannan dole mutane su shiga cikin karatun tanu. Bai halatta ba, bai kamata ba idan kaga an faɗi wani hadisi ba ka da ilimi ka ƙaryata. Ka yi ƙoƙari ka tambaya, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lam. Ka tambayi ma abota sani idan baka sani ba, domin ita shari'a akwai inda yake ana gane hikimar da ta sa a faɗi wani abu ko a ce ku yi kaza. Wani wajen za a iya gane hikima da falala, wani wajen kuma ba a iya gane hikimar, sai dai a ce sami'ina wa ata'na. Ba komai ake ganewa a shari'a. Wani abun sai dai a sallama a matsayinka na ɗan adam. Kamar Qur'ani ne da yake da ta'addi. Qur'ani yana da me ga gajiyarwa, duk ƙwarewarka, duk iyawarka, wata ran sai ya nuna ka, sai ka kasa karanta wata aya da a nuna maka baka da iko, kai mai rauni ne. To haka ita ma shari'ar ba komai mutum yake iya sanin hikimar da ta sa ake yin wasu ibadun ba. Saboda haka kan mutum ya ga an faɗi wani hadisi ko wata aya dan bai fahimci hikimar da ta sa aka faɗa ba, ya ce ƙarya ce, ko ya ce ba haka ba ne, bai tabbata ba, ya sauke wannan ya kore wannan. Duk mutanen da suka gabata kafi su ilimi. Malaman da suka yi bayani ko suka kawo hadisin suna da taka tsantsan fa. Malaman hadisi ba sa yadda su jingina wa Annabi magana sai sun tabbatar da adalcin mutum. Ka je karanta sharaɗan hadisi sahihi da hasan, hasan da ma'ana sahihi da zatihi aw li ghairihi, hasan li zati aw li ghairi, da muttar da sauransu. Wani abin da yake hadisi sahihi zan ce tamul dabt an mislihi gaira mu'allim wala shaz, wanda ya zamto mai tsan ma'ana mai hadda wacce take ta gaskiya. Malaman hadisi in suka samu mutum ya taɓa ƙarya ba za su karɓi hadisin sa ba, ko suka samu mutum da ha'inci, ko suka samu mutum ya taɓa yin yana da wata ɗabi'a mara kyau, to baya daga cikin wanda za a karɓi hadisin sa. Ko wanda yake da wahami, saurin rikicewa ko saurin mantuwa ko da sauran irin wannan dai ɗabi'u, sai a ƙi karɓa hadisi. Sun yi taka tsantsan, sun kiyaye ƙwarai da gaske, ba su ci amana ba, sun yi ƙoƙari sun kiyaye magana Annabi saboda hatsarin jingina Annabi maganar da bai faɗa ba. Saboda haka yana da kyau mu daina ƙaryata nassin shari'a da addini da molanka ba tare da bincike, ba tare da kuma tambaya ba. Ko da baka fahimci abun ba, ka tambaya menene ya tabbata, Ko bai tabbata. Kafin ka ƙaryata, malami zai zo ya magana, ka zo ka ce ai ƙarya yake, hadisin bai tabbata ba ko ayar ba haka take ba, saboda kai a tunaninka ba gano hikima ba. Yana da kyau mu gane wannan. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu za mu ci gaba da ilaji mishkilatil irhab idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ba su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku masu. Mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Hali na rayuwa, kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka, ya Allah ka yaye ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.